Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin labaran namu na rana, na ranar yau Laraba, 6 ga watan 12 na shekara ta 2023. A cikin labaran za ku cewa rundunar sojojin Najeriya ta kai ta'aziyya na ban girma a mutanen da aka kashe a jihar Kaduna, yayin da Dr. Ahmed Gumi ya bayyana wannan kisan a matsayin ganganci. Malam Musa Umar ya tuna yadda sojoji suka yi lugudan wuta a kan 'ya'yansa a shekarun da ya gabata. Ƙungiyar MURIC ta yi Allah wadai da harin Tudun Biri a Kaduna. Akwai magidancin da ya rasa 'ya'ya shida a cikin harin da aka kai a kudancin Kaduna. Harin ƙauyen Tudun Biri ba shi ba ne lokaci na farko da sojoji suka yi kuskuren jefa bama-bamai a kan al'umma. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi takaicin samun labarin ɗimbin mutanen da aka kashe a Tudun Biri a jihar Kaduna. Ana neman biliyan 15 a gyara gidan mataimakin shugaban ƙasar Najeriya da kuma Peter Obi ya ce kuɗin zai biya albashin farfesoshi guda 3,000 a Najeriya. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Daga ni naku mai karantowa, Ismail M. Jafar. Ƙungiyar MURIC ta yi Allah wadai da harin Tudun Biri a Kaduna. Ƙungiyar ta bayyana harin a matsayin ganganci da rashin sanin ya kamata. Ana dai ci gaba da Allah wadai kan harin bam da sojojin suka kai. Wasu al'umma da dama na tofa albarkacin bakinsu ganin yadda abin kullum ke ƙara ci gaba a faɗin Najeriya, inda suka bayyana hakan da wani dalili, sannan kuma suka ce ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi duba akan wannan al'amari. Inda aka bayyana cewa a wata majiya mutanen da aka kashe sun haura mutum 80 da wasu ɗoriya, inda aka ce gwamnatin Najeriya dai har yanzu bata nuna wani mummunan alhini akan wannan abu da ya faru ba. Magidantan dai sun yi nazari da kuma dogon gani, inda suka bayyana cewa ba jihar Kaduna kaɗai aka fara yin wannan aika-aikan ba a faɗin Najeriya. Babban malamin nan Dr. Ahmed Abubakar Gumi ya yi bayyana cewa kashe al'umman da aka yi a jihar Kaduna ba ganganci ba ne kawai, ba kuskure ba ne, ganganci ne, inda ya bayyana cewa ai ba haka ba ne ta saba faruwa a faɗin Najeriya, inda ya ce ko a kwanakin baya an kai wani hari inda aka kashe yara ƙananu a jihar Borno ma haka aka ce an yi kuskuren kai hari aka kashe wasu mutane da dama, inda ya ce abin baya faruwa sai a arewacin Najeriya. A cikin harin dai akwai magidancin da ya rasa 'ya'yansa guda shida da ya haifa, abokai da ɗimbin maƙwabta a Tudun Biri na rungumar mutane, inda aka ce mutane 86 ne suka rasa rayukansu. Sai dai wasu na alaƙanta hakan da ganin cewa ba kuskure ba ne, inda sojojin saman Najeriya ba suka fara wannan aika-aikan ba a faɗin arewacin Najeriya. Kasafin kuɗin da gwamnatin tarayya ta shirya shekara ta 2024 ya nuna za a ci abincin naira biliyan 6 a Aso Rock. An ware naira biliyan 6 saboda tafiye-tafiyen Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima a gida da ƙasashen waje. Biliyoyi za su yi kuka wajen gina ofishi na 'yan ware wasu miliyoyin kuɗi za a gina wasu manya-manyan ofishi a mataimakin shugaban ƙasan da kuma shi kuma shugaban ƙasan kansa, inda aka ce an ware miliyoyin kuɗi za a gyara gidan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na Abuja da wanda suke Lagos. Sannan Kashim Shettima shi ma an ware wasu maƙudan kuɗaɗe wanda za a yi masa gyara a gidansa da ke Aso Rock Abuja da ma sauransu. Sai dai mutane na alaƙanta hakan da wani nazari, sannan kuma suka bayyana cewa tamkar asarar kuɗi kawai ake a faɗin Najeriya, inda suka ce ya kamata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya san halin da ƙasar take ciki, sannan ya kamata ya ɗauki himma ne wajen kawo ci gaba da magance talauci a faɗin Najeriya, ba wai a ringa ɗiban kuɗi ana gine-gine a faɗin ƙasar ba. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano kuma sanatan Kano, ya ji takaicin samun labarin ɗimbin mutanen da aka kashe a Tudun Biri a jihar Kaduna. Tsohon ministan tsaro ya ce sakin bam da sunan kuskure ɗanyen aikin jami'an tsaro ne da aka saba yi a faɗin Najeriya. Madugun Kwankwasiyyan ya ce dakarun soji sun kuma hallaka talakawan da ya kamata a ce an ɗauki mataki a kai, inda ya ce a kwanakin baya ma sojojin Najeriya sun yi haka da ba a ɗauki wani mummunan mataki a kai ba, shi daga bisani suka ƙara aikata makamancin haka. Ya kuma ƙara da cewa ya kamata mutane da dama su tofa albarkacin bakinsu ganin cewa hakan bai ƙara faruwa a faɗin Najeriya ba. Ana neman biliyan 15 a gyara gidan mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Peter Obi ya ce kuɗin zai biya albashin Farfesa guda 3,000. Mr. Obi ya yi Allah wadai da kuɗin da aka kashe da Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki mutane zuwa taro Europe.
Inda ya ce kuɗin da aka kashe ya haura biliyoyin naira wanda ya kamata a taimaki 'yan Najeriya da shi ko kuma a yi gyara a cikin ƙasar. Ya kuma.